نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon karanta Qur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Qur'ani daidai, ya ba mu ikon ayyukan mu su dace da abin da Qur'ani ke karantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi kyawawan addu'o'inmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi jin kai da gafara zuwa ga mahaifanmu da malamanmu. Mu kuma Allah ta'ala ya kyautata ƙarshenmu. A yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 22 ko a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1439 insha Allah. Ina mai farawa da bada haƙuri, na ɗan zo a makare na wasu mintuna sabanin yadda aka saba. Ban samu barin wajen aiki ne da wuri ba, yanayin aiki ya riƙe ni. So sai a mun afuwa ko? Allah ta'ala ya mana afuwa gaba ɗaya. Mun tsaya jiya a tsakiyar aya ta 164, muna kan tafsirin ta ba mu kammala ba, lokaci ya yi halinsa. To yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba. Ko da ke sai dai fara da tambayoyi. Na samu wani bawan Allah ya kawo wata takarda nan an ajiye mun a gabana, duk da ban san wane ne ba, amma dai ina ga tana da alaka da abin da muka yi magana jiya ne. Yake so maybe ya kawo wani abin da zai ƙara taimakawa a fahimci girman halittun Allah subhanahu wata'ala kamar yadda Qur'ani ya karantar da mu, kuma jiya muka fara magana a kai. Maybe gabanin mu fara ma iya ɗaukan ko minti ɗaya kai. Allah ta'ala ya taimake mu. To sai mu duba abin da ya sauwaƙa na tambayoyi ɗin ko? Wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Ya ce, "Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ji kan magabata. Amin ya hayyu ya qayyum." Ina godiya, Allah ya saka alkhairi. Ya ce, "A madadin yan uwa muna miƙa ƙoƙon baranmu a gun malam da ya shirya mana lecture muhadara akan tarbiyya a musulunci idan Allah ya kai mu bayan sallah. Kula da yadda tarbiyyar yaranmu take taɓarɓarewa, da fatan malam zai taimaka ya yi dubi zuwa ga wannan roƙon da muka yi. Jazakumullahu khairan." To, wannan ba tambaya ba ne ma, roƙo ne ko kuma shawari ne. Ya ce dai roƙo amma shawari ne. Ba laifi a yi muhadara akan tarbiyya, amma ba na ganin shine aulawiyya, saboda duk darasin da muke kusan kullum aka samu gaba muna maganar tarbiyya, kuma muna ba shi muhimmanci. Al'amarin tarbiyya a musulunci yana buƙatar ya zama akwai tsari ne na kula da tarbiyya yau da gobe, a riƙa yawaita yi, ko a saka darasi na wani littafi akan tarbiyya, ko kuma Ƙur'anin dukkaninsa ana fassara shi tarbiyya ne.
In ka ɗauki takardu irin su Riyadu Salihin, dukkanin su tarbiyya ne, tun daga zuciya har zuwa tarbiyya na ɗabi'u har zuwa tarbiyya na mu'amala. Duka takardu ne na tarbiyya wanda karantar da su da bibiyan abin da ke cikin su ya ishe mu. Haka muka ɗauki littafin da muke ta'alim ɗinsa a nan duk ranar Lahadi tsakanin magariba da isha, mai suna Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ake ce masa Shama'il al-Muhammadiyya na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi. Duka akan tarbiyya ne yake nuna mana halaye da ɗabi'u da duk abin da ke da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni abin da nake ba da shawari shine a gari irin Abuja, abin da zai taimaka wajen tarbiyyar musulmai shine assasa makarantu na zamani da a cikinsu akwai karantar da ɗabi'un addinin musulunci, wanda hakikatan ɗabi'un addinin za a karantar da 'ya'yan mutane tun daga nursery zuwa primary zuwa secondary da abin da ya kama da wannan har jami'a. Ya zama tsarin su tsari ne na kula da addini matuƙa da gaske. Akwai irin su kaɗan, amma yana da kyau a yawaita su. Kuma wasu kaɗan ɗin ma na masu ƙaramin ƙarfi ne, wanda ke da arziki da yawa sai ga ba zai ma kai 'ya'yansa wurin ba saboda makarantun sun yi arha. Saboda ɗabi'ar mu, duk abu mai arha ko da mai quality ne baya burge mu. Amma daga mun ji an ce kuɗin ma da dala ake biya, sai ce yauwa yayi, saboda mai da dala ba a biya. Ko da kuwa wurin soki burutsu ake yi ne, za a biya da kuɗi dala ne, to yana da amfani a wurin sa. Wannan shi yake faran mu. Wannan shine shawari na. Kuma a buɗe makarantu na Qur'ani da za a riƙa karantar da yara Qur'ani, musamman irin a ce yaro idan ya kammala primary, gabanin ya tafi secondary, a ɗan ware lokaci a masa tarbiyya a Qur'ani. Dukkan hutun da aka bayar na yara na term ne ko abu, a samu tsarin da in sun je haddan Qur'ani tun daga ƙarfe 7 ko 8 na safe ba sa tashi sai sun sai wajen magariba. Idan yara sun gama sakandare, a musu wannan tsarin. Mun taɓa yin wannan tsari wa 'yan mata a Gombe kamar shekaru da dama da suka wuce, wasu 'yan uwa suka assasa, wanda na karantar a wurin wajen shekara 25 da suka wuce. Tsarin da muka ɗauka, 'yan mata ne in sun kammala sakandare, gabanin su tafi jami'a ko su yi aure, a wannan tsakanin da ikon Allah suke haddace Qur'ani. Kuma na taɓa yi wasu ɗalibai na aboci irin wannan, na tsara su tsari na boarding school, na hana su yawo, ba sa fita waje sai ran Juma'a. A cikin su wasu ma 'yan jami'a ne, wasu na engineering, wasu na computer science, courses kala kala. Da na sa musu dokoki, na ɗauki nauyin abincinsu awa 24, in ba lafiya a gaya ne. A cikin taimakon Allah akwai wanda ba su yi shekara ba su haddace Qur'ani. Misali, wannan yana ɗaya daga cikin su, a haddace Qur'ani a gida na ya zauna a masallacin, a nan suka haddace, ba inda suke zuwa. Doka na musu ce ba inda kowa zai je, in kana da matsala ka gaya mu, amma sai kun yi hadda. Su suka haɗa haddan Qur'ani, sai na buɗe makarantar Qur'ani, Kulliyatul Qur'an, sai ce da ku ka zama malamai a wurin. So wannan su ne irin tsarin da ake buƙata, zama an kishin da mutane a wasu lokuta zababbu, a assasa makarantu masu tasiri. In aka samu irin waɗannan guda biyu ko uku a Abuja, makarantu na Qur'ani da tarbiyya, wallahi cikin shekara 10 idan yara suka fara kammala karatu, garin gaba ɗaya sai kaga ya canja da me da tasirin addini da kuma albarkar abin da suka dace, zai ga Allah yana ta ƙara al'umma albarka. So wannan kawai misali ɗaya na baya. Akwai abokanansu wasu suna nan suna ayyuka da wasu manyan kamfanoni, wasu da gwamnati, duka a nan suka dace Qur'ani. Amma zama suke kullum, daga an yi asuba za a ba su tilawa, bayan sallar isha kowa zai kawo, ko gobe da gabanin asuba za ka kawo hadda, kuma a ƙara ɗora maka wata. To haka sai kaga muna da yara masu baiwa, sai ga kasa da shekara ne ana haddace Qur'ani. Amma in ba irin wannan tsari aka samu da kula ba, ba zai yi wani fa'ida ba. Ba mu san dai, muna roƙon addu'a Allah ta'ala ya mana jagoranci. Mun fara tunanin fikira irin wannan, in zai yi mu samu tsarin da za a assasa makaranta mai wannan tsari din don yara da ke primary da secondary su haddace Qur'ani, in ya yi a nan Abuja insha Allah ta'ala. Har wani bawan Allah shi da kansa ya kawo kansa, ya ce yana so ya shiga cikin tafiya din, in an samu dama zai taimaka. Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. Ya zo mun yi magana da shi, ba mun yi magana a waya, ya ce shi ma yana sha'awar ya shiga cikin tsari din insha Allah ta'ala, kuma yana yunkurin ya ba da gudunmawa. Idan haka ya tabbata, da kowa zai ce Allah ta'ala ya taimake mu akan haka. Allah ya sa mu cimma burin. Na wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya kara wa shehi lafiya da istiqama." Wai ka ji wai shehi ya kake shehi. Yara ma ina ji da kai yake. Kawai ka gani dan abin nan kawai ka ce a ka ji wai yara ma sai ka ce na isa. Ya ce ina fatan malam ya ja hankalin yan uwa mata akan Mahaifa ko dangi, abin yana farawa da shan kayan gyaran jiki har ya kai su da shan wasu abubuwa da suke wuce iyaka domin neman sarrafa mai gida. Allah ya kara wa malam da alaramma lafiya da sukuni. Amin. Muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wannan magana ce mai muhimmanci. Idan mace na son mallakar mijinta, abu ne mai kyau, addini ya karantar, amma ba sai an je wajen boka ko dan sihiri ko matsafi ba. Akwai ka'idan yadda ake mallakar miji na shari'a. Ki duba littafin As-Sarimul Battar fi Tasaddi li Saharatil Ashrar, ya kira babi mai suna As-Sihirul Halal, wato sihirin halal, yadda za ki gyara kanki, ki iya girki, ki zama mai tsafta, ki iya magana. In kina magana da shi ya riƙa jin ko hira ba zai iya fita ba, ya zama kullum sai ya yi latti. Duk menene? Saboda kin san yadda zaki masa magana. To akwai matakan da ake mallakar miji na shari'a, amma duk abin da ya kai a tafi wajen boka don a mallaki miji ko a yi wani sihiri, kamar yadda Suratul Baqara aya ta 102 ta bayyana mana, wannan kafirci ne. Wannan kai tsaye kafirci ne yinsa. Idan mutum yayi, yana iya fita a cikin musulunci. Gashi nan aya ta Baqara aya ta 102, tun daga wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babil Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labi'sa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Wannan ke bayyana mana kai tsaye malaman Qur'ani da aqida suka ce kafirci ne. Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala a cikin Majmu'ul Fatawa tasa, juz'in farko da yake magana akan aqida, shafi na 408 zuwa da 9, yayi magana akan dukkan nau'ukan sihiri da ake yin su kafirci ne. Daga ciki ya ce dukkan wani wanda ya da'awar malamin addini ne amma da aljanu yake yin aiki, ya ce ko dan sihiri ne ko boka ne. Dan babu wani babin da ya buɗe wai mutum ya zauna yana ba da magani amma aljanu ke gaya masa. Wannan duk inda ka ji shi, ko sihiri ne ko bokanci ake so a koya wa mutum. To da haka sai mu kiyaye, mu ɗauki mataki. Allah ta'ala ya kare mu, kuma matan Allah ya sa su masu. Na wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya kara wa malam lafiya da ilimi mai albarka, amin. Da aran mako to da aran ma da ku gaba ɗaya. Ya ce, malam, ina da tambaya kamar haka. Malam, nakan ga wasu a lokacin da suke sallar shafa'i da wuturi sukan haɗa raka'o'i ukun baki ɗaya, sai su yi zaman tahiya guda ɗaya, haka suke yin sallar. To malam, yaya abun yake? Ya halatta a yi shafa'i da wuturi raka uku a yi zaman tahiya ɗaya? Ya halatta. Akwai hadisi a cikin Sunan na Imamun Nasa'i rahimahullahu ta'ala, ko juz'i na 3, shafi na 234, hadisi na 234, da Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yake bayani, ko kuma in ji aka rawaito cewa kana yutir bi salasin, yana yin wuturi da guda uku, amma baya zama sai a ƙarshe. Sai a ina? Sai a ƙarshe. Idan za ka yi wuturi da uku, shine ka'ida yadda kace suna suke haɗa shafa'i da wuturi, sukan haɗa rako'in uku baki ɗaya sai su yi zaman tahiya na ƙarshe. To nan haka ake yin sa. Don akwai hadisin Baihaqi rahimahullah, juz'i na 3, hadisi na 13, da Annabi tsira da aminci tabbata gare ke cewa kar mu kwatanta sallar magariba da wuturi. So da wannan malamai suka ce in kai tahiya biyu ka kwatanta su. So da haka wannan a ka'ida na sunna, idan za a yi wannan siffar sai a yi raka'a uku, ba za a zauna ba sai a yi na sai a ta uku. Amma idan mutum ya yi raka'a biyu ya yi sallama, sai kuma ya yi raka'a ɗaya ya yi sallama, wannan ya yi ko bai yi ba? Ya yi. Akwai hadisi a cikin Fathul Bari, juz'i na 2, hadisi na ɗari shafi 182, da Ibn Hajar rahimahullah ya hanyoyi sun kai guda uku na hadisi cewa manzon Allah yakan yi raka'a biyu ya sallama, ya yi sallama. To yanzu a nan gashi an ce za ka yi uku kai sallama, ko kai biyu kai sallama, kai ɗaya kai sallama, wanne fi falala? Abin da ya fi falala shine yau idan kai wannan, gobe sai kai wannan, saboda duk sunan kowace sunna ce. To duk idan aka samu sunna biyu ko uku, don za ka zama mai bin sunna na hakika, to shine yau sai ka tabbaka wannan, gobe ka tabbaka wannan, jibi ka tabbaka wannan. To idan ka raye kowace sunna, to sai ka ga ka zama asalin Gogagge a sunna. Amma ran da ka riƙe guda ɗaya, to sauran bayan shekaru ko ka karanta za ka manta. In ku aka ɗabbaka sun zama baki gare ka. Da wannan Ibn Usaymin rahimahullah yake cewa waf'al ibadatan idza tanawwa'at wujubuha bi kulli naw'in qad waradat. Ibadu idan manzo Allah ya yi fiska biyu ko uku ko huɗu, to ka riƙa bin fiskokin kala kala kana yi. Yanzu misali idan zai fita a sallah, wata ran zai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ita ta fi shahara muke yi, ta tabbata a sunna. Wata ran sai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh a dama, a hagu sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ita ma wannan sunna ce. Wata ran sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah a dama, hagu sai ce assalamu alaikum. Wata ran kuma sai kalli gaban sai ce assalamu alaikum. To a hannu suna da hakika duka kuɗi yana tabbata. Shine sunna, ba wai ka riƙe ɗaya ba, ai shi shi kaɗai ne yayi guda huɗu, to duk sai ka riƙe su. To da haka ake yin sunna, shine yau kai wannan, gobe kai wannan, jibi kai wannan. Ko tarawihi da ake kana son yin sunna, fiskokin da ya haka ake yin su. Misali yanzu Masjidul Qur'an da muka assasa a Bauchi, duk wata fiska ta tarawihi da yake babu wacce ba mu raya ba. Ayi biyu ayi sallama, ayi biyu ayi sallama, biyu sallama, biyu sallama, ɗaya mun yi, biyu sallama, biyu sallama, biyu sallama, biyu sallama, ayi uku ayi sallama, ya an yi. Yakan yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, sai ya yi tahiya, sai kuma ya yi wutiri ɗaya, wato raka'a tara, tahiya biyu, sallama ɗaya. Ai mun yi su duka, kuma duk ba baki ba ne yanzu, kowa ya iya, amma kai ba wanda ya samu damuwa dan duk ya tabbata annabi ya to me yasa za mu ɗauki ɗaya mu ajiye sauran? Tunda shi shi kaɗai yayi ɗaya bai da riƙe yayi da yawa ba ɗaya ba, mu ma sai mu yi. Ko yayi huɗu, wanda na Aisha ta la tasala husnihinna wa tulihinna, thumma yusalli arba'an, la tasala husnihinna wa tulihinna, thumma thalathan, huɗu huɗu huɗu, wannan ana yi. To wannan shine ka'ida, idan shi zai fuskoki to duka sai a raya. So a nan ka ga dama yau sai ka yi tahiya, ka yi shafa'i biyu, ka yi witiri ɗaya. Wata ran washe gari in mun zo sai mu haɗa ukun gaba ɗaya. To wannan shine bin sunna. Allah ta'ala ya ba mu ikon bin sunna kuma ya ba mu lada a cikin bin sunna. Sai ya ce malam, menene hukunci ko shawara kan zuwa ga mutane, musamman matasa, da zaka ga suna sallah da ƙananan kaya wanda ba su rufe dukkan jikinsu ba? Misali, wasu sukan yi ruku'i ko sujada, za a ga rigar ta matse su ko tana ɗaguwa a jikinsu. Wannan fatawa an yi zuwa ga Sheikh bin Baz rahimahullah a cikin Majmu'ul Fatawa nasa juz'i na 29. Lafiya? Zai musulunta wa yake magana fatawa. Menene sunanka? Da dama an samu sukan zo su musulunta, amma in ba an shigo da su masallaci ba, ba ma tallatawa, saboda wasu aka yi kuma sai sa su a cikin halin kaka kayi. To shi sa wasu sun zo ma sun musulunta ma ko a karatun ban faɗa ba. Sannu ko?
A sannu sannu.
Yawa. Menene sunanka?
Jesse.
Jesse.
Yes.
Me ba ka sha'awa a musulunci?
Prayers, like constant prayers.
Constant prayer.
Constant prayer.
Ma'anar musulunci shine yarda da Allah ɗaya ne, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Wato zaka bauta Allah shi kadai, kuma zaka bauta masa ne yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karanta, haka zaka bauta masa. Ka amince da haka?
Na amince da haka.
To sai ka ce la ashhadu.
La ashhadu.
Ko kuma ashhadu an la ilaha.
Ashhadu la ilaha.
Illallah.
Illallah.
Bari in sake: ashhadu.
Ashhadu.
Allah.
Allah.
Ilaha.
Ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Ma'anarsa shine na shaida, na shaida.
Na shaida.
Babu abun bautawa.
Babu abun bauta.
Da gaskiya.
Da gaskiya.
Sai Allah.
Sai Allah.
Kuma na shaida.
Kuma na shaida.
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad.
Bawansa ne, manzonsa ne.
Bawansa ne, manzonsa ne.
To yanzu ka zama musulmi. Kana so ka canza sunanka?
Yes.
Wani suna kake so?
Muhammad.
To daga yau sunanka Muhammad. Insha Allah yanzu sunanka Muhammad. Muna azumin watan Ramadan. Yanzu daga nan ba za ka ƙara cin abinci Ba sai zuwa lokacin da aka kira magariba, kaman ƙarfe 7 saura, kaman dai approximately kaman awa 1 ko gabanin za a ci, an sha ruwa za ka ci abinci da musulmai ma za ka kame bakinka a yanzu. Na biyu kuma, lokacin sallar la'asar bai fita ba, za su nuna ma ka yi wanka, insha Allah ta'ala da gaggawa sai a je a yi sallah din ko. Za a nuna maka yadda za ka yi sallah din ko. Yanzu duk jama'a da ka gani a nan wurin yan uwanka ne. Kuma muna zaton a yanzu matsayinka a wurin Allah ma zai iya fin namu duka. Saboda kai yanzu da ka musulunta, duk zunubin da aka yi Allah ya yafe maka. Ba ka da zunubi ko guda ɗaya, amma mu har yanzu ba mu da tabbas. Muna lalume ne a haske. Kuma muna da hope insha Allah ta'ala za mu iya dacewa. To Allah ta'ala ya taimaka ko? Allah ya taimaka. Congratulations ko? Ina taya ka murna ko? Ka zama babban mutum yanzu. Lallai kan sosai kai babban mutum ne. To Allah ya taimaka. Akan me nake magana? Kan kaya mai matsa jiki ko? Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala a Majmu'ul Fatawa juz'i na 29 shafi na 317 ya ce sanya kaya da suka matsa jikin mutum, namiji ko mace, yayi sallah da su a wannan hali makaruhi ne, abun ƙi ne, kuma alamar ya walakantar da sallah ne. Kuma ya kafa hujja da ayar da malamai ke yawan kafa hujja wajen idan za mu yi sallah mu kyautata, cikin Suratul Araf ko aya ta 31, ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Wannan yasa irin su Imamu Malik rahimahullah in za su yi sallah ko da adaka suke, in ga mutum ya yi ado, kaya lafiyayyu, ya fesa turare, ya tafi a nitse, to sallah zai yi. Saboda su sallah sun ɗauka tun da ganawa ne da Allah, to wanda zai gana da Allah ai ko da adakan da ya dace ya fi wanda zai gana da ko da sarkin Makka ne. So kula ga wannan mai ganawa da Allah ai babban mutum ne, sai ya tanadi. Idan aka yi sallah a wannan kaya matsatsu yadda aka faɗa, matuƙar an rufe al'aura sallar ta yi, amma ba a mutunta ba kuma an yi abin da Allah baya so. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Aran ma wanke ga kuma takardar nan ko? Wannan wani bawan Allah ne ya kawo, yana so ya bayanin jiya da ne akan girman rana da kuma taurari da muka yi bayani jiya ko? Da halittun da Allah ya yi. A nan ya kawo ƙasan ne da kuma sauran planets. Shine a nan. A nan shafi na biyu ya kawo abin da ya printing, ga hoton ƙasa, ga hoton Venus, ga Mars, ga Mercury, ga Pluto a nan duka ko? A nan bari dai mu duba ko shafi da ke da munasaba. Yawwa, yanzu a nan girman da muka gani a nan shine girman rana. Amma ita ƙasar da muke cikin ta duniya ga ta wannan ɗan ɗigo ɗaya. Wannan shine ranar. Wannan ɗigo da aka nuna da arrow, wanda bai wuce ɗigo da biro ba, to shine girman ƙasar da muke in an yi comparing da rana kamar wannan. Wannan shine ɗigon. In ka ɗauki measurement ɗin, ka duba dai ƙasar da muke, ba ta wuce ɗigo da biro ba, ma ga ranar a ciki. Sannan jiya magana da nake muku na taurari ko, da nake ce akwai tauraro da na faɗa, gashi na ya kawo Suratul Najm. Shine wa annahu huwa rabbu shi'ra. Ga sunan Sirius, Sirius, to shine sunansa da Turanci. To ku duba girman rana a nan wurin. Ita ne wannan ɗan ɗigo a nan, shi kuma ga tauraron girman sa farin nan. Ka duba yadda shi kuma ya fi shi da ce shi ya ninka ranar sau takwas ne. Wanda Allah ya ce wa annahu huwa rabbu shi'ra, Suratul Najm aya ta 44. No, ba 44 ba. Sai dai 49. Wa annahu huwa rabbu shi'ra, ba 40, sun yi kuskure, aran ma duba. Inda huɗu ne kuto sun yi kuskure, ina ga zai zama 49, wa annahu huwa rabbu shi'ra. A nan dai an sa bari dai duba. 49, na dace kenan. Yawwa. So ku duba dai taurarin a nan shi wa annahu huwa rabbu shi'ra da Allah ya kira, duba shi a nan, amma duba ranar ita kuma a nan. To shi ya ninka rana sau takwas, shi wannan taurari ɗin kuma ya ninka ƙasar da muke kai sau miliyan 300. Sau miliyan 300 ya ninka ta. Ga shi a nan, ita sun ɗin ga ta a nan. Ita ta ninka mu 1.3 miliyan ƙasar da muke kai ita rana, to shi kuma ya ninka ta sau takwas, ya ninka mu kuma sau miliyan 300 approximately.
Amin ya rabu. Waɗannan halittu na Allah, kuma shi ma akwai wanda suka fi shi. Shi ma shi ne ranar akwai su a cikin abubuwan da Allah ya halitta da dama. Ba lokacin magana a kai ba ne mai tsawo, sai mun shiga al'amarin tauraron, amma akwai wanda suka fi shi, wanda shi ma aka yi compare da su ƙarami yake zama. Gashi the distance between the earth and the sun is sun kawo 149 million and 600. Jiya sai na ce approximately 150. Kaga sun kawo 149 600, zai zan ce approximately saboda ana dan bambancin kaɗan, plus minus kaɗan yana karuwa. Yawwa. So waɗannan duk abubuwa ne da Allah ya halitta. Taurari ɗaya a sama ya ninka ƙasar nan da muke kai sau miliyan 300. Rana ta ninka 1.3, shi kuma ya ninka ta sau takwas. To da Allah yanzu idan wani ya ce shi ba zai bauta Allah ba, ai yayi abawa. To menene a ciki? Mu a cikin halittun Allah ba wai dan daraja da Allah ya wa dan adam ba, to kuma menene, me aka yi? Ma ba da rahamar Allah wai har ma mu a samu a cikin kayan lissafi? Me a cikin halittun menene mu? Inda Allah ya ba sai a bar matsayin maciji fa yanzu duka. Allah ta'ala ya kara mana imani. Ba rama mu mai ta sai mu dan kammala da ko da gaggawa zuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Inna fi khalqis samawati wal ard, lalle cikin halittar samai da kasai, wa ikhtilafil layli wan nahari, da juyawan dare da rana, wal fulki allati tajri fil bahri, da jiragen ruwa da ke gudana a cikin kogi, bima yanfa'un nas, da abin da ke amfanar da mutane. Duk wanda mun yi bayani jiya. Wa ma anzala Allahu minas sama'i, da abin da Allah ya saukar daga sama, min ma'in, na ruwa, fa ahya bihi al-ardha, wanda Allah ya rayar da kasa, ba'da mautiha, bayan ta mutu, wa bassa fiha, ya watsa a cikin ta kasa, min kulli dabba, daga kowace dabba, wa tasrifin riyahi, da kuma tafiyar da iska da yake, wato iskoki, wasahabi, da girgije, al-musakhkhar, wanda yake korarre aka ladabtar da shi akan wani abu, baina sama'i wal ardi, tsakanin samai da kasai, la ayati, wallahi ayoyi ne, li qaumin, ga mutane, ya ake nuna masu hankali. Duk mai hankali waɗannan ayoyin sun isa su kara masa imani da Allah subhanahu wata'ala, kuma su sa ya kara yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya. In dai ka duba ayar nan tsam, kai ko iya darasin da muka tsaya rabin ayar jiya, in dai wai muna son gyarawa ne, mun samu dalilin da sa mu ƙara kusantar Allah, kuma mu gane mu ne Allah ya mana alfarma da ma ya ce mu bauta masa. Mu alfarma aka mana da aka ce wai mu bayi ne na Allah mu bauta masa. Wallahi na alfarma ma aka mana. Saboda menene? Ai darajar Allah subhanahu wataala ta wuce abin da dan adam zai magana akai. Amma kai a cikin halittun sai aka ce ni da kai mun fi duk halittun da aka yi. Haka mu an zaɓe mu har an saukar mana da shari'a ta Qur'ani, aka ce mu bi Allah subhanahu wataala. Ai an kula da mu, ai an taimake mu, ai an mana kara. Me ya dace mu shine mu bauta wa Allah subhanahu wataala da tsarkake shi a cikin ibada. Don duk kara da za a yi, mu Allah ya yi wa fiye da kowace halitta a cikin halittunsa. A kan ina muka tsaya ji akan ayar? Na mun gama magana akan wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha. Sai Allah ta'ala ya saukar da ruwa ya rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Ai bayan tsirrai a bayan ƙasa sun mutu, ruwa ya sauko, sai Allah ya ce wa batha fiha.
Kaga jiya mun yi magana akan sama da ƙasa. Mafhum? Muka yi magana akan juyawan dare da rana. Muka yi magana akan jirgi da ke gudana a cikin ruwa. Mafhum? Shine wal fulkin lati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas. Akwai jirgin ruwan da na kira jiya da ce ya fi kowanne girma a duniya. Wa zai iya tuna shi? North Davis yake gudana a cikin ruwa. Amma abin da zai baka sha'awa ƙarƙashin wannan, wa ke tafiyar da jirgin a ruwa? Allah yake. Amma wa ke tuƙa shi? Mutum ke tukawa. Kai dan adam Allah ya sauwaƙe wa kake tuka shi a cikin jirgin a ciki, sannan kuma a kan ruwa. Amma yaya aka yi ruwan bai nutse ba a ciki? Muhimmin abu ne. Me yasa ruwan bai nutse ba, amma kai in ka taka sai ka nutse? Idan ka jefa dutse sai ya nutse. Kuma kai da kake tuka shi kana fita in ka taka ruwan za ka nutse. Ya aka yi shi bai nutse ba? Duba cikin Suratul Nahli aya ta 32. وسخر لكم البحر وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. Allah ya ce وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره. Allah ya sauke muku jirgin nan iya gudana a cikin ruwan nan, amma me yasa bai nutse ba? Sai ya ce bi amrihi, saboda Allah bai bashi umarnin kada ya nutse. Dalilin kenan shine Allah ya ce kada ya nutse, tunda an yi shi da sunan jirgi to kada ya nutse. Amma me yasa kai idan ka taka ka nutse? Saboda Allah bai ce kada ka nutse ba. Na biyu kuma ya ce wa sakhkhara lakum al-anhar, kuma ya hore muku waɗannan koguna da oceans din da ainihin dukkan ruwan da kuke shiga ciki sai sauke. Kaga Allah ya sauke maka jirgin, ya sauke maka ruwan, sai ka shiga jirgin ka tuka akan ruwan. Tun da daman yanzu ba kai ka taka ruwan ba, jirgin ne, to da umarnin Allah ya ce kada jirgi ya nutse, to ba zai nutse ba. Amma kai da aka sauke maka wannan ka tuka jirgi a cikin ruwan, in ka fito ka taka ruwan sai ka nutse, amma in ka shiga jirgin kuma ka tuka to ba za ka nutse ba. Shi yasa ya ce wa sakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi wa sakhkhara lakumul anhar. A shi kenan duka sauwaƙewar Allah ne, da ruwan da jirgin da kai bayan Allah ne. To idan aka haɗa daidai wa daida sai kuma ya tafi daidai. In kuma kai garaje ka ce bari ka bar jirgin ka yi tafiya da kafa akan ruwan, sai a neme ka a rasa. Wa anzala Allahu minas samai, Allah ya saukar daga sama, min ma'in, na ruwa, fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha, ya kuma rayar da kasa bayan mutuwarta. Ina ga wannan ma mun yi magana akan yadda Allah ta'ala ya rayar da kasa bayan me? Mutuwarta. Falyanzuru al-insanu ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa fa anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'ika ghulba wa fakihatan wa habba mata'an lakum wa li'an'amikum. Kaga duka waɗannan ayoyin a cikin Abasa daga ta 24 har ta 31 sun bayyana maka yadda Allah yake saukar da ruwa yake rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Sai ce wa basta fiha, sai ya watsa a cikinta da wannan ruwan, min kulli dabba, na dukkan dabbobi. Kaga an fara maganar saukar da ruwa, da ruwa ya sauka sai aka yi maganar me? Sai aka yi maganar ƙasa tukuna, sai aka zo aka yi maganar halittar dabbobi. Wannan a jere suke, saboda yadda Abdullahi ibn Abbas da Abu Huraira radiyallahu anhu suka yi bayani, wanda na fara bayani ƙarƙashin cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi da kuma wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, suka ce ƙasar da Allah ta'ala ya fara halitta a duniya akan ruwa shine daidai ɗakin Ka'aba. Sai aka ci gaba da kore ruwa ana samar da ƙasa da za a yi gini. To haka geological discovery ya bayyana cewa abinda Allah ya fara halitta a duniya a bayan ƙasa shine ruwa. Gabanin daga nan aka samu ƙasa tukuna, daga nan aka zo maganan halittar mu kanmu. Kuma mu daga ina aka halicce mu? Allah sai ce wa basta fiha, sai watsa min kulli dabba, daga ruwan nan da ƙasar da aka yi sai aka halicci sauran dabbobi. A lafazin Qur'ani dukkan halitta da ke da rai take tafiya sunanta dabba. A ƙur'anance mutum sunansa dabba, saniya dabba, kura dabba, kyankyaso sunanta dabba, kaza dabba, maciji dabba, a Abuja muke tsaka sunanta dabba. Duk abin da ke tafiya to ya zama dabba. Amma daga ina aka same su? Yace wa basta fi min kulli dabba. Bayan an halicci ruwa aka samar da ƙasa, sai aka halicce mu.
Kuma Qur'ani ya bayyana cewa asalin halittar mutum daga ruwa ɗin aka yi. Ƙaran ma akwai kamar ayoyi guda biyu kai tsaye da ke da munasaba da wannan.
وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Allah ya ce waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin, daga ruwan da muka sa dukkan wani abu mai rai ya zama rayayye, daga ruwa aka samar da shi. Cikin Suratul Anbiya kenan, aya ta 30. Dukkan wani abin da ke da rai daga ruwan Allah subhanahu wataala ya samar mana da shi. Zaka mu ma halittar mu yadda Qur'ani ya bayyana, kuma bincike na zamani ya zo shi ma ya ƙara faɗan haka, wanda ko da bai faɗa ba, mu muna magana da maganar Allah ne. Amma idan ya ƙara tabbatarwa din, yana ƙara mana mai samun imani da nutsuwa, tare kuma da cewa da mu muna da imani. Liyazdadu imanan ma'a imanihim. Sai kaga abu ne an gama bincike a duniya, sai Qur'ani ya zo ya tabbatar da cewa shi din haka yake. So haka a cikin Suratul Anbiya Allah ya ce waja'alna minal ma'i kullu shay'in hayyin. Ibn Abbas, Allah ya kara masa, da ka duba tafsirin Ibn Kathir, ya ce abin da wannan ke nufi shine dukkan wata halitta da ke tafiya daga ruwa Allah subhanahu wataala ya halicce ta. Dukkan ta dabba take tafiya daga nan aka samar da ita. Kuma daman bincike ya tabbatar da cewa ruwa ya fara samuwa gabanin a samar da mu. Shi yasa Allah da ya kira halitta, ya kira saukar da ruwa, sai ya kira ƙasa ta biyu tukuna, sai ya yi magana akan halittar mu. Bincike na geological discoveries ya nuna cewa tarihin duniya an samu duniyar nan ta fi shekara biliyan 4 da miliyan 600. Amma alamar burbuɗin ɗan adam ya yi tafiya a bayan ƙasa ko halitta mai rai, shi kuma a rawun shekara biliyan 3 ne da miliyan 800. Kaga daga halittar samar da ruwa a duniya zuwa halittun mutane, suka ce akwai kamar tsakanin shekaru miliyan 800. Wannan tsakanin menene wanda ke da maka an samar da ruwan gabanin a zo a yi mu, saboda sai bayan wannan shekaru aka ga alamar halittu a duniya bayan ruwan da aka samar. Shi yasa Allah ya ce waja'alna minal ma'i kullu shay'in hayyin. Bayan da akwai wata aya ma ba da
والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Cikin Suratul Nur aya ta 45 Allah ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in. Allah ya halicci kowace dabba ne daga ruwa. Fa minhum man yamshi ala batnihi. A cikin halittun akwai mai tafiya akan cikinsa, shine kamar maciji. Wa minhum man yamshi ala rijlain, akwai da ke tafiya akan kafa biyu kamar mutum. Wa minhum man yamshi ala arba'a, daga cikin su akwai mai tafiya akan kafa huɗu kamar rago ko saniya ko raƙumi ko abin da ya gabata. Wannan sai ya ce ya khluqu Allahu ma yasha. Allah duk abin da yake so yake halitta, babu abin da Allah yake so da ba zai halitta ba. Kaga kenan ashe daga ruwan aka samar da mu. Shi yasa Allah ya ce wa basta fiha min kulli dabba. Da ya saukar da ruwan, ruwa ya bugi kasa, sai aka fara halittar da mu. Shine halittar mu ta biyo bayan wannan. Kuma ruwan da Allah ya ce halicce mu, yanzu idan babu ruwa mutum zai iya rayuwa? Ba zai rayu ba. Bincike na zamani, physiology, ya tabbatar da cewa kashi 80 cikin 100 jini na mutane daga ruwa ne cikinsa. 80% na jinin da muke jikin mutum ruwa ne. Sannan idan mutum ya rasa ruwan nan, ruwan jikin mutum idan ya ragu da by 1%, mutum zai ji kishirwa da wuri, zai sha ruwa. Idan ruwan jikin mutum ya ragu, masana suka ce da kashi 5 cikin 100, bakinsa zai bushe, harshen zai bushe, sai ka ji ya ce na nemi yawu na rasa. Idan ruwan jikin mutum ya ƙare da kashi 10 cikin 100, ya shiga zangon da in yi wasa ma zai iya zama ya halaka. Saboda mai daman daga ruwan aka halice mu, kuma babu iya rayuwa babu shi. Shi yasa za a ga ko da lokacin da ce ka yawaita shan ruwa, kuma daga cikin mafi ingancin rigakafi shine water therapy. Da safe sassafe ka karya da ruwa da ba komai a cikinsa. In kana iya shan mai sanyi ka sha kamar lafiyayyen kofi guda biyu ko uku gabanin ka ci komai, saboda daman da ruwan aka Yi ka kuma in babu ruwan akwai matsala. Kuma wannan yasa hatta sauran tsirrai da halittu, ruwan nan ba su iya rayuwa babu shi. Duk lokaci yanzu misali photosynthesis, idan babu ruwa ana iya yi? Yanzu in gaba ɗaya ɓangaren green part na ganye, idan babu ruwa yana rayuwa? Akwai conditions da suke necessary for photosynthesis. In babu ruwa ba su rayuwa. Banda wannan, kai ɗan adam, abubuwan da suke faruwa a jikinka kamar immune system ɗinka, in babu ruwa baya aiki yadda ya dace. Hormones ɗinka, idan babu ruwa akwai matsala. Swallowing abu, idan babu ruwa a jiki akwai matsala. Narkewan abu a cikinka, idan ka ce babu ruwa akwai matsala. Wato hatta shi jikin baya aiki yadda ya dace idan aka ce akwai matsalar ruwa. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayyin. Halittun da kake iya cire su daga wannan na dabbobin da Allah ya halitta, bayan kowace halitta da ayoyinta, wanda suke rayuwa da ƙarancin ruwa ‘yan kaɗan ne. Kamar wace dabba ce? Kamar raƙumi. Shi yasa Allah ya ja hankalinmu akan saharan ma ba mu ko aya akan raƙumi ko wani.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Cikin Suratul Ghashiya aya ta 17 ko? Allah ta'ala ya ce afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat. Ba za su yi dubi zuwa ga raƙumi yadda muka halitta shi ba? Ka duba yadda Allah ta'ala ya halicci raƙumi, ba za su duba irin halittar da muka yi wa raƙumi ba? Raƙumi na cikin halittun da ko da ƙarancin ruwa Allah yana rayar da su, amma in suka na shan ruwa, wannan kuma abin tsoro ne. Raƙumi zai iya rayuwa a cikin yanayi na 50 degrees Celsius, amma ya kwana 8 bai sha ruwa ba kuma bai ci abinci ba. 50 degrees Celsius. A Najeriya akwai garin da ke kai wannan? Ni dai ban san shi ba. Duk zafin da ake a Maiduguri da Sokoto, ba na zaton yana kai haka. To idan yana kai 50 degree, amma sai ya kwana, zai maka minimum na 8 days bai taɓa ruwa ba kuma bai ci abinci ba. Amma idan ya samu ruwa, raƙumi ya ce zai sha, a minti 10 yana shan ruwa lita 130 zuwa da 50. Lita 130 zuwa da 50 a minti 10 zai sha. To kaga shi kansa yana buƙatar, duk da zai lokaci mai tsawo babu, kuma yana iya rayuwa bisa ga yadda Allah ya ce wa basta fiha min kulli dabba. Yana rayuwa a wurin da hankalinka ba zai sawwara ba. Zai iya rayuwa a abin da ya kai 50 degrees Celsius, yana iya rayuwa abin da ya kai minus 150 degrees Celsius. Minus 150 degrees Celsius na kuma yana rayuwa wurin da ba ka iya sawwara za a rayu, wanda ke da tsananin sanyi. In aka yi raƙumi bai buƙatar kuma baya jin sanyi, saboda yadda Allah ya halicci fatarsa akwai abin da ke hana ya ji sanyi. Kuma in ya shiga zafi baya jin zafin da ke tada hankali, saboda wannan abin da ke bayan fatar shi yake cooling, yake sanyaya wurin da ke da zafi, yake kuma ɗumama wurin da ke da sanyi. To haka baya ma ji a cikin asalin fatar jikinsa, a baya yake karewa. Allah kuma ya halicce shi yana tafiya, in kura ake yi yana da abu a idonsa, yadda ka san ka daga gilashin mota haka yake daga sai rufe, ba zai shiga cikin idonsa ba. Idan hancinsa ne shiga sahara, sai saka abun sai rufe hancinsa, yadda kake daga gilashin mota ka rufe idan ana ruwa, duk wannan bai dame shi ba. Haka Allah subhanahu wataala ya halicce shi, kuma yana da haƙurin da sauran halittu ba su da shi. Zai haƙurin yunwa, zai haƙurin kuncin rayuwa, amma duk da haka iya da sauƙin kai. In ka samu yarinya in shekara 2 ko 3 ko 4, ka ba ta giya kace ta ja shi, sai ya raka ta da take buƙata. Bakinsa alaikum babu musu. Shi sa Allah ya ce wa basta fiha min kulli dabba. Masana halittu na Allah subhanahu wataala suka ce halittu da Allah ya halitta kamar a irga ɗaya mutum, a ce saniya, a rago, a tsaka, a kiyashi, a kwado. Suka ce Allah ya halittu halittu waɗanda so far aka san su a duniya, banda wanda ba sani ba, sun kai guda miliyan 1.500. Duka halittu ne miliyan 1.500, wanda kai mutum da ni duka ɗaya ne a cikin 1.5 biliyan ɗin. Amma a haka ba su gama bincike ba, kuma ana ci gaba da yi. Shi sa ya ce wa basta fiha min kulli dabba, kowace iri ga ta nan an watsa, kuma ko ina da inda Allah ajiye. Sai ana tonan ƙasa, cikin ƙasa an yi zurfi mita 30, sai a tono wata halitta a ciki da ran da kuma tana wurin, Allah yana ba ta abincinta da abin shanta, kuma nan take zuriyarta. Sai a tsaga tsakiyar bishiya, Sai ka ga an fito da wata halitta ta Allah subhanahu wataala, kuma ya san da zamanta. Sai ka ganta a koshe, lafiyayya, bulbul, yadda ka san wata biloniya, kuma a cikin nan babu ƙofar shiga ita, amma a nan Allah yake bata arzikinta, saboda wa bassa fiha min kulli dabba. Ba iya nan da muke rayuwa ake rayuwa ba, wurare da dama Allah ta'ala ya sa halittunsa kuma suna nan suna bauta masa, ko su yi bauta irin namu ko kuma yanayin jikinsu ya bauta masa. Shi yasa ya ce wa bassa fiha min kulli dabba. Kaga kenan ashe halittun na da yawa, ko da miliyan 1 aka ce ai na da yawa. To amma a yanzu a bincike an samu akalla miliyan 1.500 wanda halitta ta da kai da duk mutanen duniya a matsayin ɗaya aka ƙirga shi, amma sauran duk halittu na Allah ne. To da Allah in ba Allah ba zai kula da wannan? Sai Allah subhanahu wataala. Amma kowanne Allah ta'ala yana kula da shi kuma yana ba shi haƙƙinsa da ya dace, yana ba shi dukkan abin da yake buƙata. Shine Allah subhanahu wata'ala. Kowa Allah yana kula da shi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka ya ce kuma wa tasrifin riyah, Allah ta'ala yana tafiyar da ar-riyah. Wa tasrifin riyah, kalmar tasrif daga kalmar sarrafa ne. Sarrafa shine jujjuya abu. Riyah jam'i ne na rihun. Rihun shine guda ɗaya, riyah shine jam'u taksir nasa. Sai dai akwai wani sirri a nan. A mafiya yawa a ƙur'anance, idan Allah ya kira rih guda ɗaya, yana ishara zuwa ga azaba in ya ce mun kada iska. Amma in ya ce mun kada iskoki a matsayin jam'i, a mafiya yawa Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin menene? Yana nufin rahama ce, kamar zai saukar da ruwa. Idan muka duba cikin Rum a babin misali, Allah ta'ala ya kira a matsayin jam'i a ramma: Allahu alladhi yursilu riyaha.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Muhallu shahid, Allah ta'ala ce Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban. Zai koro da iskoki, bari fasara shi a jami'i don da bambance riyaha jami'i, zai koro da iskoki fatuthiru sahaban da suke zuwa suna haɗuwa da girgije. Wannan ma binciken zamani sai a yanzu ya tabbatar da cewa iska ne ke shiga girgije, sai ta yi wa girgije juna biyu, sai ruwan sama ya sauko. Duka wannan bai kai shekara 50 ba duniya ta sani, amma sai iskar ta shiga, kamar da Allah yake haɗa namiji da mace a samu karuwa, to haka ake haɗa iska da girgije tukunan ruwa yake sauka. Shine fatuthiru sahaban fa yabsutuhu fi sama, tukuna sai shimfiɗa shi. Yana iya kira kuma rih guda ɗaya. Bismillah.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Allah ta'ala ya ce falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim. Ayar farko da ya kawo ta 45, wannan kuma aya ta 24 a cikin suratul Ahqaf. Allah ya ce falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim, da suka ga kaman hadiri ne ya fuskanto gidajensu, suka ce hada aridun mumtirna, wannan ai hadiri ne na abu da ruwa. Allah ya ce bal huwa masta'ajaltum bihi, abin da kuka nema na gaggawa ne. Sai ya ce rihun, iska ce, kaga guda ɗaya, fiha azabun alim, a cikin ta akwai azaba mai radadi. So idan rih ya zo guda ɗaya to azaba ne, an yi jami'i aka ce iskoki, to a nan ake samun rahama. Shi yasa ya ce rihun fiha azabun alim, bai ce riyah ba. Shi yasa na daga cikin addu'ar magabatan mu, in sun ga iska da hadisi su ce Allahumma ij'alha riyahan Wala taj'alha rihan. Allah ka sa ta zama iskoki ne mai wato kenan mai zuwa da rahama da albarka, ba ka ta zama iska guda ɗaya, dan iska ne azaba ce. Dan ga mutane nan a cikin suratul Ahqaf sun ga iska sun ce alhamdulillah rayuwa, Allah ya ce a ku dakata, iska ne da azaba ake turo muku. Shi yasa ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, ta dirka ke komai da komai da umarnin Allah. Fa asbahu la yura illa masakinuhum, ba a ga komai. Akwai jama'ar da Allah ya halakar da su da iska, kamar mutanen wani annabi? Na'am. Annabi, mutanen annabi Hud, Adawa, ai su Allah ya halakar da iska. Su suka ga wanda suke cewa a ga iska, Allah ya ce rihun ne fiha azabun alim. Iska ce amma akwai azaba mai raɗaɗi a ciki. So da haka Allah ya ce wa tasrifin riyah, shi yake gudanar da iska, kuma cewa iskan ita take iya shigowa cikin gajimare, sai ce wasahabil musakhkhar, da kuma as-sahab shine girgije, al-musakhkhar wannan ismul maf'ul ne wanda yake korarre ladabtacce zuwa ga umarnin Allah subhanahu wataala, baya saba wa Allah subhanahu wataala cikin abin da Allah ta'ala ya umarce shi ne as-sahabul musakhkhar. To kaga iska ta zo an samu as-sahabul musakhkhar, idan suka haɗu to sai ruwa ya sauko. Ga iska ga girgije. To yasa bincike na zamani ya ce wai winds impregnate clouds. Wato binciken shine wai iskar da ke kaɗawa ke sanya juna biyu ga girgije. Ka ƙara fahimtar ayar arama, duba cikin Suratul Nur ko da aya ta 43, alam tara anna Allaha yusji sahaba.
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار.
Allah ta'ala ya ce alam tara anna Allaha yusji sahaban thumma yu'allifu bainahu. Ba ka yi dubi ba yadda Allah subhanahu wata'ala yake iya koro da girgije sai har tsakaninsa. Haka za ka ga ake forming clouds kaɗan kaɗan kaɗan, amma sai ce yake koro shi da mai da iska. A ƙa'ida ruwa fa ba daga can sama yake saukowa ba, tsakanin sama da ƙasa ne, bainas sama'i wal ardi, tsakanin sama da ƙasa ne. To wannan cloud ɗin girgije a hankali ake koro shi, yana haɗuwa, yana haɗuwa, yana haɗuwa, ana gina shi, ana gina. Me ke koro shi? Shine iska. Shine alam tara anna Allaha yusji sahaba thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman. Sai ka gan shi yayi kauri, sai ka gan shi kamar wani dutse ne a sama a mangare. Kana iya gane wannan idan ka shiga jirgin sama, idan ana fasa tsakanin girgije, sai ka ga jirgin na kat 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 ana fasawa ana tafiya. Saboda me? A lokacin ake haɗa shi, ba a sauko da shi daga sama ba. Sai Allah ya haɗa shi a nan, kuma jirgin sai tafiya a samansa. Kana can sama baka san ana ruwa ba, amma wanda ke garin daga ƙasansa jirgi ana masa ruwa. Amma kai da kake sama baka sani ba, don ba daga can yake saukowa ba. Haka Allah ta'ala ya thumma yu'allifu thumma yaj'aluhu fatara alwadqa yakhruju min khilali, sai kaga kuma ruwa na fitowa daga cikin girgije din kaɗan kaɗan. Amma inda babu wannan iska, babu yadda Allah ya kira ruwan bai kira iska ba. Saboda me? A wannan bincike bai wuce shekara 50 ba duniya ta san cewa wai ashe dole sai da wannan iskar ruwa yake zuwa. Amma dubai da Qur'ani shekara 1400 da yan kai, Allah ta'ala ya ce wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhar, zai tafiyar da iskar nan da kuma girgije wanda yake korarre. Wato korarre shine duk abin da aka ce yayi shi ma sai yayi. Wato ana gaya maka shi ma girgija cloud din shi ma bawan Allah ne, ba wai da kansa yake ba, yana jiran me Allah zai ce yayi. Shi ha sai kaga wani lokaci a wannan wurin an yi ruwa amma can ba a yi ba. Ko zuwa na yau na wuce wani wuri ana ruwa, na zo wani wuri a bushe yake, na matsa gaba a cikin Abuja da na shigo wasu kuma na ga ana ruwa. Amma na wuce wurin da yake bushe, wanda ke wurin bai san ana ruwa ba. To wanda ke cikin jirgi ya haura saman clouds bai ma san ana muku ruwa ba, sai zai wuce garin ku bai ma sani ba, bai dame shi ba.
Shine fatara wadqa yakhruju min khilali, sai ka ga wannan ruwan yana fitowa tsakanin girgije din, sai kuma yi me? Wa yunazzilu minas sama'i ma'an min jibalin, sai Allah ya saukar da ruwa daga sama, daga me? Min jibalin, kamar daga dutsen girgijen. Kaga shi girgijen a sama a daskare kamar me yake? Kamar dutse Allah yake yi, sai yasa kake ji jirgi na fasa shi. Wani lokaci kuma sai saukar da min jibalin min bardin, kuma sai saukar da dutsen mai ruwa, shine kankara. Shi yasa wajen sai a cikin ruwan sai a saukar da kankara, saboda Allah ya ce muna saukar muku da wannan. Sau nawa muke yara za a yi ruwa ka tsinci kankaran ka shiga gida da ita a guje? Ai ana yi, sai a ce ana ruwa da kankara. To kaga Qur'ani ya gaya maka, ya ce haka Allah ya ce lokaci sai mu saukar da shi a daskaran, ba mu bari ya narke ba. Ba wai da muke tunani da ce a'a ya sauko kusa kusa ne bai narke ba, Allah ne bai ce ya narke ba, saboda shi ma bawan Allah ne. Kuma fa yusibu bihi man yasha wa yasrifu an man yasha. Sai Allah ya ba wasu ruwa, sai ya hana wasu ruwa. Shine yanzu sai a yi ruwa a Wuse, amma idan ka je Mabushi ba a yi ruwa ba. To haka Allah yake yi, sai ba waɗannan sai a hana waɗannan, saboda kowanne da tuwon ɗinsu kuma da lokacin da aka dama a musu. Hasken da ke fitowa a cikin ruwan, Allah ya zo lokaci zai tafiyar da hasken ganin idon mutane. Ana walƙiya sai ya kare ga idonka. To idan babu wannan iskar, ruwan ma ba zai sauko ba. To haka Allah subhanahu wataala ya halicci al'amarin. Shi yasa idan kai imani da Allah, kai imani da Qur'ani, za ka gane ma farradna fil kitabi min shay. Babu wani abin da kake da buƙatuwa gare shi ko nake da buƙatuwa face Allah subhanahu wataala ya bayyana mana shi a Qur'anance. Sai dai binciken mu ya gana ya kasa, ba mu iso wurinsa da wuri ba. Amma halitta da Allah ta'ala ya komai yayi bayani daki daki. Kaga shine wasahabil musakhkhar, da wannan girgije wanda yake korarre, baina sama'i wal ardi. Ina ga wannan yanzu da aya. Shi as-sahabil musakhkhar yana tsakanin sama da ƙasa ne, wanda daga cikin sa ruwa yake saukowa. A nan kuma aka samu water cycle daga ayar da aran ma ya kawo mana yanzu cikin Suratul Nur, alam tara anna Allaha yusji sahaban. Don idan ruwan sama ya sauko ya zo ƙasa, yana tafiya ne a cikin ƙasa, sauran halittun Allah su amfana, wani ya bi cikin ƙasar yake tafiya kogi daga cikin ƙasa, wanda yake sa a yi tono a samu ruwa. Idan ruwa ya koma kogi ya kwanta, bincike bayyana sai kuma ya tashi ya koma sama. Shi yake evaporating ruwan da ke cikin sea da oceans, shi yake tashi ya koma sama, ya ƙara forming cloud, a ƙara sauko muku da shi gwargwadon yadda kuke buƙata. Haka Allah yake zagawa, shine water cycle. Na sama ya sauko ƙasa, ya bi cikin ƙasa, halittun ƙasa su samu, ku yi borehole ku samu, ku yi rijiya ku samu, wani ya tafi cikin tafki, wani ya je kogi, a hankali sai riƙa evaporating, yana tashi yana tafiya sama sama. In ya koma sai ƙara forming cloud da umarnin Allah da izininsa, sai ya ƙara saukowa. Wani yana cikin bincike da wani mutum mai suna Bernard Palissy ya yi, ya fara discovering wai akwai water cycle. Amma akwai aya wajen guda 13 a Qur'ani da suka yi magana akan binciken gabanin yi da shekara 300 da yan kai. Haka Allah ya yi. Kuma yadda na fara magana jiya, yanzu a ce ruwan nan ba daga sama yake ba, ta ƙasa yake zuwa. Kuma aka ce za a shayar da wata bishiya akan dutsen Zuba, da Allah ce sai ta sha. To gabanin ta sha, ai mun shiga uku lokacin. Saboda gabanin a kai level da take buƙata ta sha ta koshi, to lalle fa duk wanda ke wani anguwa ko yake Maitama ko Asokoro ko Layukan ko Kado ko Kusa ko Garki, to ya gaya musu. To amma hikimar Allah sai a kai shi saman, daga ƙasa sai a kai sama, sai a sauko muku da shi kaɗan kaɗan. Kuma in ta ƙasa ruwan ke zuwa, yanzu ta sama idan ana ruwa kana shiga rumfa ko lema, yana kare ruwan ko ba kariya? Da Allah yana mutuwa ta ƙasa sai aka baka lema, za ka yi da ita? Ka tambaya mai sauƙi ne. Sai aka baka lema, ana ruwan ƙasa yana fitowa, ya za ka yi da lema? Idan kai rumfa sai na za ka fara ta? Shi sa komai Allah ya za ka ga akwai me, akwai hikima a cikinsa. Yanzu in ta kasa yake mutuwa, ko ba a kai wa dutsen da ke kan bishiyar da ke kan dutsen nan ba, kai dai ta za ka yi aiki da lema? Kuma ya za a yi ayi rumfar da za ta sa kai kana buƙatar ruwan ya sauko kuma bai jika ka ba? Ta ina za a fara rumfar? Amma sai a ɗauki ruwan daga ƙasa sai ya evaporating ya koma sama, sai a riƙa sauko muku da shi kaɗan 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 gwargwadon In kun kammala, iya abin da kuke so sai a tsaye da shi, gobe sai a kawo muku, ko bayan sati a kawo na ƙasa, kuma sai ƙara koma sama, sai ana ta zaga muku da shi a cikin cycle, ana sauwaƙar muku. Kuma akwai wani abu a cikin sa na datti, sai a yi filtering ɗinsa duk, a cire wani abu da ke ciki. Bai taɓa zuwa daga sama ya sauko kaga ya sauko da datti ba. Allah ta'ala ya tace muku shi yadda kuke buƙata. Shi yasa Allah ya ce wannan la ayati, wallahi ayoyi ne. Lamun din da na taukidi ne, kuma sai kira ayatu a matsayin jami'i. Mufradi sai a ce ayatu, jami'i sai a ce ayatu. Wallahi wannan ayoyi ne, mu'jizozi ne, amma gawa? Liqaumi ya'qiluna, ga mutane masu hankali. Su ne hankali na imani. Duk musulmin da ya bi waɗannan sai ya ji imaninsa ya karu. Amma wanda bai da imani, wani ana karanta sai ya ƙara shiga jeji. Maimakon a ya zo ya gane, ba zai ma gane ba, jeji yake ƙara kutsawa. Allah ta'ala ya kare mu. Allah ta'ala ya samu wa'azu da irin waɗannan ayoyi da yake mana. Ga sunan kaca-kaca muna ganin su. Abu da ake buƙata shine mu wa'astu. Ga aya a Qur'ani, ga aya ta mu'jiza. Kawai abin da ake buƙata mu yi imani da Allah, mu bi shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mana ayoyin imani, ya sa mu wa'astu da waɗannan ayoyi nasa, ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.